Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta ce ta kafa wani kwamitin bincike wanda zai bi diddigin zargin da ake na cewa ana biyan sama da naira miliyan 7 kafin a yi wa manyan jami'an 'yan sanda ƙarin girma. Hukumar ta yi kira ga duk wanda ke da wata shaida akan wannan zargi da ya bayyana a gabanta domin gudanar da bincike. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Ikechukwu Ani, ya fitar ta ce matakan martani ne akan wani rahoto da wata jaridar intanet ta Najeriya ta buga mai taken "Badakalar cin hanci ta tashi hankula a hukumar kula da aikin 'yan sanda." Rahoton ya yi zargin cewa sai an biya cin hancin dala wato dala 10,000, kimanin naira miliyan 7, sannan a yi wa manyan 'yan sanda ƙarin girma a hukumar. Ta dai yi alkawarin ɗaukar mataki akan duk jami'in da aka samu da hannu akan wannan zargin karɓar cin hanci. Kwamitin, a cewar sanarwar Mr. Ani, ya ƙunshi jami'an rundunar 'yan sanda da kuma na hukumar kula da aikin 'yan sanda. To nan kuma rahotanni daga jihar Borno da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya na cewa sojoji sun kai samame akan wani rukunin gidajen mata masu zaman kansu da ke kasuwar Fara a unguwar Shagari Locust, inda ake lalata wato inda ake yin lalata da yara masu ƙananan shekaru. Bayanai sun ce yankin da jami'an tsaron suka kai wa samame ya yi ƙaurin suna wajen hada-hadar mata masu ƙananan shekaru da suka rungumi sana'ar karuwanci, wato suka rungumi karuwanci a matsayin sana'a. Ana kyautata zaton cewa matakin sojojin na rufe rukunin gidajen na kasuwar Fara ya biyo bayan rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa akan badakalar da ke wakana a yankin, musamman ma yadda lamarin ya shafi mata masu ƙananan shekaru. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa jami'an tsaro da suka kai samaman sun kama wani adadi na mutane da ake zargin suna da hannu a wajen barnar da ake aikatawa, inda suka kara da cewar matakin ya tilasta wa daukewar kafa a yankin, tamkar ma ba inda kasuwar ke ci ba. Sannan kuma wasu hare-hare ta sama sun yi nasarar hallaka 'yan fashin daji da ke tserewa daga garin Birnin Gwari. Wata sanarwa da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna ta fitar ta ce an kashe 'yan fashin ne sa'ilin da suke tserewa bayan da suka kai hari a ƙauyen Sabon Layi a yankin. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa 'yan fashin sun yi harbe-harbe a sa'ilin da suka kai hari a Sabon Layi tare da kore shanu da sace kadarori da kuma tafka miyagun ayyuka. A cewarta, abin da ya faru ya sanya mazauna ƙauyen rige-rigen tserewa domin tsira da rayukansu. Sanarwar ta ce jirgin ya riski 'yan fashin ne a wani wuri mai nisan kilomita 4 arewa da ƙauyen Sabon Layi, kuma nan take ya far musu. Tun da fari dai wani shaida ya shaida wa BBC cewa harin 'yan fashin dajin ya yi sanadin kashe mutane tara a yankin. Ma'aikatar tsaron Kaduna bata ce ga adadin 'yan fashin da aka hallaka a yayin lugudan wutar da jiragen wato jirgin sojin saman Najeriya ya yi ba. To dangane da wannan batu, 'yan bindiga sun kashe wasu mutum tara da suka hada da 'yan bindiga huɗu a unguwar Sabon Layi da ke karamar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun yi harbe-harbe tare da kashe mutum tara kafin su yi awon gaba da wasu sama da 20 tare da wasu dabbobi. Idan dai za a iya tunawa, dakarun Operation Forest Sanity ta Najeriya ta sojin Najeriya sun yi wa wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga a jihar mai suna Isiya Dan Wasa da yaransa kwanton bauna tare da kashe su. Bayanai dai na nuni da cewa Isiya Dan Wasa ya yi ƙoƙarin tura ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya siyo musu makamai da albarusai a garin Kaduna. Kakakin rundunar sojin, Laftanar Kanar Musa Yahaya, ya bayyana a wata sanarwa a ranar Laraba cewa daga bisani sojoji sun bi sawun yaron sun kama shi, inda suka yi amfani da shi wajen kama wasu shugabannin 'yan bindigar guda biyu. A baya-bayan nan dai jami'an tsaro na ci gaba da samun gagarumar nasara a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ba da umarnin kashe naira miliyan 495 wajen siyowa tare da sanya na'urorin ɗaukar hoton kwakwaf na jikin fasinjoji da kayayyakinsu a tashoshin jiragen ƙasa da ke jihohin Kano da Kaduna da kuma Abuja. Ministan ma'aikatar sufuri Ademola Adegboye ya ce majalisar zartaswa ta ƙasa ta ba da izinin fitar da kuɗin domin a siyo na'urorin tsaron ne da nufin tabbatar da aminci ga matafiya duba da yanayin tsaro da ake fama da shi a yankin. Ya bayyana cewa hakan na da matuƙar mahimmanci wajen kare rayuka da kuma ingantawa tare da sauƙaƙawa yanayin binciken tsaro a tashoshin jiragen ƙasan. Ya ƙara da cewa na'urorin sun haɗa da waɗanda fasinjoji za su bi ta ciki a ga hoton ƙwaƙwaf na abin da suke ɗauke da shi a jikinsu, da kuma waɗanda za su ɗauki hoton ƙwaƙwaf na jakukkuna da sauran kayan matafiya, sai kuma waɗanda jami'an tsaro za su riƙe a hannu domin caje matafiya. Za a yi hakan ne domin hana yiwuwar wani ya shiga jirgin ƙasan a yayin ya yi barna ga matafiya, a cewar ministan. A nan kuma jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati sun cafke wasu mutane 11 masu zamba ta intanet a Jere da ƙaramar hukumar Maiduguri a jihar Borno. Mutanen da ake zargi sun haɗa da Olutunji Sharif da Bright Felix da Jude Linus Magaji da Jonah Jondi da Ojobara Abdullahi da Jerry Zizigi da Micah Joseph da Mari Ayuba da Ibrahim Abdullahi da Adam Abiodun da kuma Victor Chinonso Okoliabo. An damƙe su ne bayan samun sahihan bayanan sirri game da laifuffukan da ake zargin su da aikatawa. An kuma gano motoci da wayoyin hannu da wasu kayayyakin a hannun mutanen. EFCC ta ce za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa dokar Majalisar Masarautun Jihar gyaran fuska. Honorable Kabiru Hassan Dashi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kiru kuma mataimakin shugaban Majalisar Dokokin ta Jihar Kano, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa abin da sabbin dokokin suka kunsa. Dan majalisar ya ce dokokin guda biyu ne, ɗaya gyara aka yi mata a yayin da ɗayar kuma sabuwa ce. Ya ƙara da cewa dokar da aka yi wa gyaran ita ce dokar Majalisar Masarautun Jihar, inda dokar ta tanadi rage adadin mambobin Majalisar Masarautun daga 30 zuwa 17. Sannan kuma ya ce daga cikin gyare-gyaren dokar, daga yanzu kwamishinan 'yan sandan jiha da shugaban hukumar tsaro ta DSS na jihar da shugaban hukumar tsaron Civil Defense da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar duk suna cikin mambobin Majalisar Masarautun Jihar. A gefe guda kuma Honorable Kabiru ya ce an samar da sabon doka a kan masarautun Gaya da Ƙaraye da kuma Rano, inda a yanzu sabuwar dokar ta tanadi cewa dole sai 'yan asalin gidan masarautun ne kawai za su yi sarauta a masarautun, kamar dai yadda yake a masarautun Kano da Bichi, inda doka ta tanadi cewa dole sai 'yan gidan Dabo ne kawai za su iya yin mulki a masarautun. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙungiyar ƙwararrun likitoci da likitocin haƙora da ke aiki a ƙasashen waje ta shigar da ƙorafi ga Majalisar Dokokin Najeriya akan ƙudurin da ke neman hana likitocin neman aiki a ƙasashen ƙetare har sai sun yi wa ƙasar nan hidima na wajibi tsawon shekaru 5. A cikin wata wasiƙa da aka yi wa take da sanarwa akan matsayar ƙungiyar likitoci da ke aiki a ƙasashen ƙetare, ƙudurin takaitawa sabbin ƙwararrun likitoci da na haƙora barin Najeriya, wacce aka rubuta a ranar 11 ga watan Afrilun shekarar 2023. Jaridar The Punch a ranar Laraba ta ruwaito cewa an aika wa kakakin Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila kwafin wasiƙar. Haka zalika ta yi wa shugaban Majalisar Dattawa kwafi da shugaban kwamitin lafiya na majalisar Dr. Ibrahim Oloriegbe da kuma Dr. Tanko Sununu. Ƙungiyar ta ce ƙudurin da Ganiyu Johnson ya bijiro da shi, wanda ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilai a makon jiya, babu abin da zai kawo sai ci baya, kuma ba zai hana ƙwararrun ficewa daga Najeriya ba. Ƙungiyar ta ce ta tattauna ko kuma ɗaukar mataki akan wannan matsalar ba zai kawo ƙarshen ta ba, dole sai an magance inda abin ya samo asali. Wani gagarumin nazari da aka gudanar ya nuna yadda kusan daga yanzu har abada cutar kansa za ta ci gaba da rikida domin ci gaba da barna a jikin ɗan adam, a cewar masana kimiyya. Sakamakon nazarin da aka gudanar ta hanyar bibiyar cututtukan kansa na tsawon shekaru 9 ya baiwa masu binciken mamaki da tsoro akan jiran jan aikin da ke gabansu, wato akan irin jan aikin da ke gabansu. A ƙarshe dai sun yi ittifaƙin cewa Kamata ya yi a mayar da hankali akan hanyoyin kare kai daga kamuwa da cutar, ganin cewa da wuya a iya samo maganin cutar a nan kusa. Cibiyar bincike akan cutar kansa da ke Birtaniya ta ce gano cutar da wuri na da matuƙar muhimmanci. Nazarin ya samar da bayani mafi zurfi game da yadda kansa ta samo asali da kuma abin da ke haifar da ita. Cutar kansa takan rikide a tsawon lokaci saboda tana da siffofi da dama. Nan kuma wani gini mai hawa bakwai ne da ake ginawa ya rufta a yankin Banana Island da ke Ikoyin jihar Lagos. Jaridar Punch ta ruwaito cewa ginin ya ruguje ne da rana, wato da ranar Alhamis ɗin nan. A cewar kafar yada labaran, ginin ya rufta a daidai lokacin da wasu daga cikin masu aikin ginin suka tashi. To sai dai akwai wasu da rahotannin suka ce sun jikkata sakamakon lamarin. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Lagos, Amadu Shakiri, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce mun samu kiran gaggawa da kusan ƙarfe 3:58 na rana. Muna ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da cewa babu wani da ya makale a ƙarƙashin ɓuraguzan ginin. Sannan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar Ghana. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To da labar kanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumfunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda jinkirin bijiro da farashin kayayyaki ya jefa zukatan manoma alkama a Najeriya cikin zulumi, al'amarin da ke barazana ga makomar aikin noman alkamar a ƙasar nan. Sai dai masu sharhi akan harkokin noman alkamar da sarrafa ta a kamfanoni sun ce gwamnati na da damar ɗaukar matakin da ko kuma matakan za su kuɓutar da manoman daga tafka asara. Kamar sauran ƙasashen duniya, rikicin da ya barke a tsakanin Rasha da Ukraine ya yi mummunan tasiri ga cinikayya da sarrafa alkama a Najeriya, duba da mahimmancin ƙasashen biyu ta fuskar nomawa da kuma samar da alkama ga duniya. A duk shekara, Najeriya na sanya adadi mai yawa na alkama, wato na sayar da adadi mai yawa na alkama ga ƙasashe daga ko na siyo adadi mai yawa na alkama daga ƙetare. Tarzomar da ke wakana a Rasha da Ukraine kusan shekaru 2 da suka gabata ta haifar da ƙarancin alkamar da kamfanonin yin fulawa na Najeriya ke sarrafawa su samar da ita nau'ukan abinci daban-daban. Hakan ce ta sanya hukumomi suka ƙarfafa gwiwar manoman ƙasar da su rungumi aikin noman alkama da nufin cike wannan adadi na giɓin da aka samu. Tuni dai manoman suka amsa wannan kira na mahukunta, musamman ma a jihohin Kano da Jigawa. Sai dai manoman na korafi akan yadda suka ce kamfanonin yin fulawar sun yi biris da su dangane da batun fitar da farashin alkamar a bana. Hauhawar wato ko kuma hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta ce an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki zuwa kaso 45 cikin 100 a watan Maris, a maimakon kaso 52 cikin 100 da yake a watan Fabrairu. Ana alakanta saukar farashin da raguwar farashin abinci da aka samu da kaso 8 cikin 100 a watan da ya gabata. Wannan dai shine wata na uku a jere da ake samun saukar farashin kayayyaki a ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar Ghana ya fuskanci koma baya a yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin samun tallafi na dala biliyan 3 daga asusun ba da lamuni na duniya IMF. An sanya sabbin haraje-haraje a matsayin harajin gama gari domin taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin Ghana. Mutane da dama na ganin ya kamata gwamnatin ƙasar ta fara aiwatar da wasu sauye-sauye, ciki har da rage naɗe-naɗen mukaman gwamnati domin rage kashe kuɗaɗen gwamnatin. Daga fannin labaran ƙetare kuma, wata kotun soja a arewacin Uganda Ta aike da wasu 'yan Kenya su 32 zuwa gidan yari tsawon shekaru 10. Mataimakin kakakin sojin Uganda Kanar Deo Akiki ya tabbatar da faruwar lamarin. Kotun sojin ta same su da laifin mallakar makamai da harsasai ba bisa ka'ida ba. Kowane laifi ciki yana iya fuskantar hukuncin shekaru 10. Kotun ta yi umarnin za su yi zaman gidan kaso ne a lokaci guda. Dukkanin mutanen Kenya mazauna yankin Orum Iletopo ne da ke lardin Lodwar a Turkana. An kuma tabbatar da laifin nasu ne bayan amsa laifinsu da suka yi da kansu. Za su yi zaman ne a gidan yarin jihar Moroto. Ƙasashen Saudiya da Siriya sun tattauna hanyoyin da za su bi wajen sake dawo da alaƙa tsakaninsu a birnin Jidda. Ƙasashen biyu suka ce sun tattauna yadda za su kawo ƙarshen mayar da Siriya saniyar ware a duniyar Larabawa. Wata sanarwa da Saudiya da Siriya suka sanya wa hannu ta ce ana ɗaukar matakai domin dawo da hulɗar sauka da kuma tashin jirage a tsakanin ƙasashen. Ministan harkokin wajen Siriya Faisal Mikdad shine dai ya niƙi gari ya tafi Saudiya domin tattaunawa a wani balaguro irinsa na farko a cikin sama da shekaru 10. Ƙasar Saudiya dai ta yanke alaƙa ne da Siriya bayan ƙasar ta tsunduma cikin yaƙi tare da taimakawa mayaƙan da suka yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan gaba na Bayern Munich Sadio Mane da Leroy Sane sun baiwa hammata iska jim kaɗan bayan kayan da suka sha da ci 3-0 a karawar da suka yi da Manchester City a gasar zakarin nahiyar Turai ta ranar Talata da ta gabata. Ƙungiyar ta Bayern Munich dai ta ƙi cewa komai akan lamarin duk da neman tsokacinta da manema labarai suka yi a ranar Laraba. Bayanai sun ce naushin da Mane ya kirɓa wa Sane sai da ya yi sanadin ɗarewar wato darewar leɓensa. 'Yan wasan sun fara takaddama ne tun sa'ilin da ake gab da karkare wasan da City ta lallasa su da kwallaye 3-0 a ranar Talata, inda faifan bidiyon ya nuna yadda suka fara jayayya a filin wasan, wacce daga bisani wasu majiyoyi suka ce an fara ta ne bayan da Sadio Mane ya zargi Sane da cewa ya raina shi. Rashin nasarar dai ita ce mafi girma da Bayern Munich ta fuskanta a gasar zakarun Turai tun a cikin shekarar 2017. Manchester City na gaban Real Madrid a zawarcin Jude Bellingham na Borussia Dortmund bayan da Liverpool ta haƙura da sayan matashin ɗan wasan na Ingila mai shekaru 19, inji jaridar ESPN ta ƙasar Spaniya. Dan wasan West Ham na Ingila Declan Rice da na Brighton mai shekaru 21 ɗan ƙasar Ecuador Moises Caicedo da na Inter Milan ɗan ƙasar Italiya Nicola Barella da ɗan Wolves na Portugal Matheus Nunes har yanzu suna cikin jerin 'yan wasan tsakiya da Liverpool ke zawarci, in ji jaridar Florian Plettenberg. Barcelona za ta ƙara tashi tsaye a zawarcin da take yi na Ilkay Gundogan sakamakon irin ƙoƙarin da ɗan wasan na tsakiya na ƙasar Jamus ya yi a karawar da Manchester City ta doke Bayern Munich a gasar zakarin nahiyar Turai, inji jaridar Sports. Arsenal da Liverpool da kuma Manchester United na sanya idanu a kan matashin ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Ryan Gravenberch ɗan ƙasar Netherlands, inji jaridar Foot Mercato. Tottenham da West Ham da Crystal Palace na sha'awar ɗaukar Arne Slot a matsayin koci a ganin yadda Bajamushan ya yi a Feyenoord, inji jaridar Times. Arsenal na son sayan ɗan wasan gaba na gefe na Crystal Palace da tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ta Faransa Michael Olise, wanda aka yi wa farashin sama da fam miliyan 40, inji jaridar Football Transfers, wata da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.